Bismillahirrahmanirrahim. Randar cikin ɗaka kashi na biyu. Algunguma a fuskar Musa a zuciya Fir'auna, ko kin yi halin naki ne, domin wallahi na jinjina wa Mudassir da ya kusa wata 5 da ke a cikin gida. Duk da a gurina wannan abin da suke ba sabon abu bane ba, ba sabo kawai ne da hakan ba, zan iya kiransa ya zama jini na, amma hakan bai gaza zubowa hawaye na ba. Da suna ƙarewa ruwan hawaye ya isa a ce ya ƙare, amma a kullum ƙara yawaita suke. Ciki na har ya fara ƙugi, na san hakan bai rasa nasaba da rashin karyawa ta ba, saboda ɗauki zuwa gidan da tamkar ana zuba mini ruwan zafi. Ba shi ne ya turo ni ba, na zo na gaida ku ne. An ce miki muna neman ki ne? To matsa ki kwashi tsumman jikinki, ki fitar mana jikar mayu. Ni wallahi ban san me Musa ya gani da auren badufiya ba, dangin mayu kawai. Hajja ce mai magana ranta a ɓace, ko kallo na ba ta yi tsabar ƙiyayya. Tun da muke da ita ba mu taɓa haɗa ido ba, domin ta ce ban idanuwan da nake da su duk na maita ne. Jiki a sanye na miƙe, ganin amma ba ta falon mahaifiyar yaya MD. Na dashi ƙofar ta, inna ce ta daka mini tsawon na fice, a gigice na bar falon. Hanyar sashen mu na nufa ina sharce guntun hawaye na. Baba da Umma ne zaune a madaidaicin tsakar gidan. Gurin su na nufa tare da zubewa ina gaishe su. Babu wanda ya amsa mini a ciki sai Umma da ta ce, taron na ayya gayye tsiya. Ai da Amal ta sanar da ni wai kun fito da Mudassir zai kawo ki gida. Ke ga daɗi miji. To yanzu ba wani lokaci ba, ki tashi ki koma kafin jikinki yayi tsami. Bar ganin an kai ki gidan miji. Wallahi wannan ba zai hana ni lakaɗa miki na jaki ba. Da sauri na miƙe, domin ni sai dai na bada labarin wace ce Umma, ba dai a bani ba. Ina tafiya ina waiwayen ɗakin mahaifiyata mama. Wai gani na zo har cikin gida, amma bani da ikon ganin mahaifiyata. A bakin gate ɗin gidanmu na zauna na ci kuka na kamar me. Kasancewa gidan babban gida ne, kuma na masu kuɗi. Sai dai ɓangaren iyayen yaya shine yafi ko ina kyau a gidan. Kasancewa gidan mahaifinsu ne, kuma yana da rufin asiri. Sai ya bawa iyayena boys quarters na gidan, a ciki duk aka haife mu. Ganin zaman ba zai kai ni ga komai ba, sai na miƙe na gangara bakin titi domin in samu abin hawa. Ina tsaye gurin na ga mota ta faka a gabana. Sosai ƙirji na ya buga. Ƙara matsawa ne, motar ta kuma tsayawa kusa da ni. Zuba ido ne domin ganin wani mai kurmin idon ne ke neman tare ni. Hajiya Nihila, dama talaka na ganin ku? Mamallakin motar yana fitowa ya furta hakan. Adiyan, na furta da sauri. Maganina sun kasa sauka daga fuskarsa. Yana murmushinsa da fararen haƙoransa suka bayyana ya ce, Nihilatul Kairi. Da sauri na ƙasa da kaina ina wasa da ɗan yatsa na ya sake furta. Halan daga gida kike? Eh, na je gida ne, yanzu zan koma gidana. Allah sarki, to ki shigo na rage miki hanya. Da sauri na fara girgiza kaina. A'a, na gode Adiyan, Allah ya bar zumunci. Zan fara tafiya ya saurin tarata da maganarsa. Ni fa ɗan uwanki ne, kar ki manta yadda muke da yayinki Muzammil. Na sani, amma ka bari, na gode. To biki isa ba, sai na kai ki. Ina ta gaddama shi ma yana yi. Gane shi ne babba sai na bar mishi kawai na shiga. Ba wanda ya yi magana har muka ƙaraso ƙofar gidan. Daga kaina ne na kalle shi. Dama ka san inda nake ashe? Haba dai Nihila. Ai dole na san inda kike. Ko kin manta wane ne ni a gare ki? Da sauri na fara kici ne ya buɗe murfin motar. Na gode. Na furta har na saka kafa ɗaya ya ce, ɗan dakata. Juyawa ne na dube shi, wayar sai ya miƙo mini. Saka min lambar wayarki. Akan wani dalili, ko ka manta ni mata aure ce yanzu? Duka amsoshin zan baki. Ya tambaya fuskarsa ɗauke da yalwataccen murmushi. Ganin bayan da niyyar amsa mishi ya ce, ta farko, akan dalilinki na yar uwa a gare ni. Na biyun kuwa, ƙarshen sani ma ai tare da ni aka shafa fatiya. Amsa wayar ne zuciyata na ɗillin ɗillin na saka mishi. Zan fita ya ƙara tsayar da ni. Kuɗi ya bani 500 500, ina jin in ba su kai 10,000 ba sun kusa. In amsa ne sosai ya matsa min ya sai da na amsa. Godiya na mishi tare da ficewa. Jikina ya bani har na shiga ƙofar mu kallo na yake. Adiyan Fob. Tana shiga gidan ya sauke ajiyar zuciya tare da dafa saitin zuciyarsa. Nan take idanuwansa suka kaɗa jajir. Tunowa da zazzafan soyayya da suka ƙulla shi da Nihila. Adiyan, ina ji maka tsoron ka rasa Nihila, domin soyayya mai zafi irin wannan bata cika cin magaci ba har a yi aure. Kalaman abokinsa kuma yaya a wurin Nihila Muzammil ya tuna. A lokacin haɓɓaɗa sai da suka yi, saboda wannan magana da ya faɗa. Ya yi sati ko yana zuwa gurin shi amma baya kula shi sai daga baya. Numfashi ya sauke tare da tada motar ya tafi gida. Zuciyarsa na zafi. Ganinta ya ƙara fama mishi mikin da baya tunanin warkewar shi har abada. Gida ne wanda ba sai an faɗa ba, ka san nan masu da shi ne. Ya ɗauka hon, mai gadi na leƙowa ya ga ɗan lelen Hajiya ne, ya saurin wangale mishi faffaɗan gate ɗin.
Sai sanda zuwa yake mishi, amma hannu kawai ya iya ɗaga mishi ya gangara ciki. Shi kanshi mai gadin a ransa ya ayyana, yau ɗan lelen Hajiya ba lafiya. Kasancewa duka ma'aikatan gidan sun san halin Adiyan na son mutane da fara'a, duk da tarin dukiyar iyayensa da tashi kowa nashi ne. Talaka da mai kuɗi yana girmama kowa. A sanye ya fito daga mota ya da shi hanyar cikin babban falon gidan. Hajiya zaune ita ɗaya cikin shigar alfarma. Shigowar shi ta faɗaɗa fara'arta. Oyoyo mutanen wancan gari. Dole shi ma ya ƙirƙiri dariya tilas tare da zaunawa daidai ƙafafuwan Hajiyar yana gaishe ta. Amsawa ta cike da kewa tilan ɗan nata kafin ta ce, da wata a ƙasa an yi yamma da kare. Adiyan, me ke damunka? Domin idan kana farin ciki na sani, haka ma akasin haka. Bai da munafurci, mahaifiyarsa tamkar aminiyarsa haka take a gurin shi. Komai nashi ta sani, kamar yadda ba ta ɓoye mishi komai. Hakan ya samo asali daga shaƙuwar da ke tsakani, kuma ta rasa iyayenta duka. Haka Adiyan ma da shekaru 10 mahaifinsa ya rasu. Hakan ya sa komai ta samu ɗanta, na farin ciki ko baƙin ciki, shi kaɗai ta haifa. Hakan ya sa ba ta iya ɓoye mishi komai, shi ne danginta gaba ɗaya. Hajiya, yau na haɗu da Nihila, har na rage mata hanya. Zuba mishi ido ta gani yadda yake maganar yana hawaye kuma yana dariya. Tsaba tsatsar damuwar da ya shiga da ganinta. Ajiyar zuciya ta sake ta ce, Adiyan, dama har yanzu baka cire ta a ranka ba, amma alƙawari ka mini ka daina tunaninta ko? Murmushi ya tabbas an yi haka. Hajiya, ai ba tunaninta ne ba, a zahiri ne muka haɗu. Ni ne ma na sauke ta har gidanta. Ba ka tsoron mijinta ya ganka? Ai yayan abokina ne, ba zai kawo komai ba. Shi ma na san ya manta da baya, abotar mu da ƙaninsa kawai zai kalla. Hajiya ta ƙura wa Adiyan ido hankalinta a tashe. Hatta tafiyan nan da ya ta sa shi saboda ya rage tunanin Nihila. Sai gashi yana dawowa garin da ita ya fara cin karo. Da ƙyar ta saka shi ya wanka, sannan ya zo suka ci abinci. Sai nasiha take sake mishi game da muhimmancin haƙuri da yadda da ƙaddara mai kyau ko kuma akasin haka. Nihila Pop. Jingina ne da garo a zauren wani irin kuka da mai yi tunanin zuwan shi a yanzu bai kubce mini. A hankali na gangara ƙasa ina ci gaba da kukan. Adiyan sun raba mu, kuma ta yi sanadiyar tarwatsa zuciyoyinmu, ta yi fata-fata da muradanmu. Na furta a cikin zuciyata, kafin na miƙe ina furta astaghfirullah, tunawa da na nima ta wani ce. Ina shiga falon muka haɗa idanuwa da Amal, ta miƙe tana doka dariya tamkar mahaukaciya sabon kamu. Na kasa sauƙi magijin magane na a kanta, duk da ba sabon abu ba ne a gurina. Sallama ne mata saboda sauke haƙƙinta da ko ita bana jin zan iya. Ganin na doshi hanyar ɗaki na gadan-gadan ta kuma tuntsurewa da dariya, tare da rangaɗa buɗa da buga cinya. A hayye nanaye, wa ya gasa baka, har an dawo kenan. Ta kuma saka dariya har da riƙe ciki. Sai yanzu na fahimci dariyar da take mini. Ganin na fita cikin farin ciki sai gashi na dawo a burkice. Ba ma wannan ba, na je gidanmu amma ban yi cikakkiyar awa 2 ba na dawo. Sanin ta san komai yasa na shige ɗaki na ban kula ta ba. Toilet na shiga na zo na gabatar da sallah azhar da aka idar yanzu. Na miƙe da ƙyar na shiga kicin. Ba dan ina son cin abinci ba, sai dan lafiyata. Idan ban ci ba, na san zai zame mini matsala babba. Girki na dafa taliya guda ɗaya da ta ji haɗi na musamman. Na saka green beans. Ina kammalawa na zuba nawa a plate na bar sauran a tukunya. Na san a cicin can idan zan kwana gida ba za ta girki ba har sai na dawo na dafa za ta ci. Ina shiga ɗaki na zauna tare da bismillah na fara cin abincin. Turawa kawai nake saboda yunwa, amma ba domin daɗin shi ba, don baki na san babu tastin. Ƙara waya ta yi sa na ji hanta ciki na ta motsa, musamman da na ga baƙuwar lamba. Hello? Na furta bayan ɗaukar kiran. Ranki ya daɗe. Ƙirji na ya ba da wani sauti mai ƙarfi. Adiyan, na tambaya duk da na gane muryarsa ce. Ƙwarai shi ne, fatan na barki lafiya. Wallahi Nihila na kasa samun nutsuwa, shi sa na kira ki domin na ji muryarki. Sautin bugun ƙirji na ya ƙara tsananta sauti. Ka manta ni matar wani ce? Matan Mudassir, ko na ce Mrs. MD ina sani. Ajiyar numfashi na sauƙi. Kaga kenan wannan furucin bai dace da ni ba. Nihila, ki saurare ni. Duk halin da kike ciki a gidanki na san komai. Da haka ina mai baki shawarar ki ruguza wannan auren naki da babu cancanta. Ki zo mu fuskanci gabanmu. Ya isa. Na daka mishi tsawar da ban san zan iya ƙara sautin a lokacin ba, kasantuwa halin da nake ciki. Kakka sake kira na daga yau ina mai umartar ka. Ba zan iya ba, amma ina mai baki haƙuri idan ranki ya ɓaci. Kit, na katse kiran tare da ture abincin gabana, hawaye na zubar mini. Nan take kuma na ji wani mugun sanyi na shiga sassan jikina. Jurewa ne guri guda ina sauke numfashin wahala. Na ji alamun zazzaɓi ne ke niyyar kayar da ni. A hankali na gangara wato na silale a ƙasa tare da jawo bargon da ke gefen gadona na lulluɓe duka jikina ina rawar ɗari.
Na daɗe a cikin wannan yanayin ba mai taimako sai Allah. Domin idan mutuwa zan yi sai na mutu, Amal bata sani ba. Domin ba shigowa ɗaki na take ba sai ta dalili mai ƙarfi. Ina ji ana kiran sallar la'asar amma na kasa koda motsa daga inda nake. Duk na cure guri guda, haƙorana har haɗewa suke yi da juna. Misalin ƙarfe 5 yaya ya shigo. Na san lokacin da yake dawowa gida. Salama ɗauke a bakinsa ya shigo. Bai ankara ba ya ƙwallo da plate ɗin da na ci abinci. A hankali na zame zanin daga fuskata daidai sakin tsakin shi. Wulaƙanci. Ƙazanta da kika koma kenan. Ki ci abinci ki bar kwano a gurin. Kallon shi kawai ne da jajayen idanuwa na da suka ne sakamakon ciwon da na shiga. Ka yi haƙuri yaya. Ina tunanin yadda ya ji muryata ne ya sa shi kallo na da sauri. Ɗakin ya kalla sannan ya kuma duba na. Lafiya kuwa? Ya tambaye ni, hawayen da nake son dannewa suka gangaro. Yaya, tunda na dawo zazzaɓi ya rufe ni. Allah ya baki lafiya. Ya furta sai na ga ya fita. Kusan minti 20 har na fidda rai da dawowarsa. Sai gashi ɗauke da ledar magani da alamu a kemis ya saya mini. Ajiyewa yayi kusan minti 5 da fitar shi ya dawo hannunsa ɗauke da kofi. Umarni ya bani akan na tashi. Hawaye na matso, ba zan iya ba yaya. Ɗan tsaki ya ja kafin ya sa hannunsa ya ɗago ni. Bakin gado ya ajiye ni tare da miƙa mini kofin. Da sai da ya miƙo na gane tea ne ya haɗo mini. Ya sha madara kam. Maza ki sha kafin na gama. Kakkaɓe ɗakin ya fara tare da ɗauke plate ɗin ɗazu ya kai kicin. Sannan ya dawo ya share ɗakin fes. Har zuwa lokacin ina ta kallon shayin amma na kasa sha. Sai da ya gama ya dawo wani kallo ya mini da ya sa na saurin kai kofin bakina. Rufe ido ne ina kurɓa a hankali har na sha kusan rabi. Gani ina niyyar amai ne ya amsa tare da miƙo mini fiye wata. Ya bani magunguna kusan kala 5. Tuni na fara kuka domin babu abin da na tsana irin magani. Har gara a mini allura akan na sha magani. Kallon da yake mini ya sa na rufe idanuwa na da ƙarfi na sha. Amai nake ji amma dole na mayar da shi gudun hukuncin yaya. Lallaɓawa ne na ɗauko alwala na zo na yi sallar la'asar da ban yi ba a zaune. A wurin na sulale bacci ya awon gaba da ni. Amal Fop, maganar gaskiya Nihila ta iya girki. Allah ya wadata ka da matar da ta iya girki ka more. Yaya MZ ya faɗa yana kai lomar taliyar da Nihila ta dafa ɗazu, wacce Amal ta ɗumama musu yanzu. Ɗaure fuska ta yi sosai tana hura hanci tare da cewa na ma ƙoshi. Wallahi ta ƙara auki. Dama ina jin wannan kamar ba za ta ishe ni ba. Ya jawo plate ɗin Amal idan ya ci nata ya ci nashi kuma bai daina santin ba. Magana gaskiya yayi ka ishe ni. Haba dan Allah, ko an ce maka ni ban iya ba ne. Murmushi yayi, a'a ko ɗaya. Ai kin ga yau sai ki mana na dare. Murmushi ta saki tare da cewa ƙwarai kuwa zaka ci girki mai daɗi yau. Bai tanka mata ba har ya kammala ya sha ruwa. Sannan ya miƙe ya ce mata ya koma kasuwa. Sosai Amal ta yi mamakin rashin fitowar Nihila. Sai ta yi tunanin ta san da ta je gida ba a mata ta daɗi ba. Wataƙila damuwar hakan ce ta hana ta fitowa. Dariya ta kuma yi a fili ta ce, ke ba ga 'yar daɗi miji ba? An fita ana wani iya yi wai yaya zai sauke ni a gida. Ai kin ga ƙarshen tuka tiki tuk. Ta kuma sakin dariya. 5 na yi ta shiga kicin, ta daddage wai tana wa miji girki. Shinkafa da wake da faduka ta yi, wacce bata ankare ba ta mata ciki biyu, wato gefe ɗaya ya dahu, ɗaya bai dahu ba, kuma ta caɓe. Ruwa ta fara ɗaurawa sai da ya dahu lugub, sannan ta zuba shinkafa a sama. Da ta kusa da ruwa ta saka magi gishiri, ta markaɗa kayan miya ta saka, sannan ta sa mai. Wa ya gaje gwalgwalo? Babu wasu kayan ƙamshi da na armashi, kuma sai murna take ta kammala girki. Fitar ta kicin ke da wuya, yayi MD ya shigo. Bin ko ina yi da kallo, duk kicin ɗin a hargitse, duk abin da ta ɓata a wurin ta bar shi. Ƙasan duk ya ɓaci. Ƙaramar tukunya ya ɗauka ya ɗaure sannan ya saka ruwa kofi ɗaya da Lipton. Da ya zafi, ya saka siga, madara da Milo, ya fito yana jin tsaki, ya ƙi jinin ƙazanta. Amal kuwa wanka ta shiga ta tsantsara gayu, sannan ta zo ta shirya mishi abinci a kula. Sauran ta bari a tukunya, ta so ta fara ci saboda yunwa da take ji. Amma zuciyarta ta bata haƙuri, ta bari har yayi MZ ɗin ya dawo, domin ya fara ci, domin ta san sai ya ci plate biyu, sannan ita ma ta san biyu sai ta cinye. Don Allah ya yi ta da mugun ci. Shi sa ba ta tsallake kwana ɗaya ba ta yi bayan gida ba. Misalin 8:30 na dare suke zaune suna harama cin babbar gara. Amal sai murmushi take ta ci. Daga yau dai sai na fita daga bakin duniya, kuma a daina yaba wata a gabana. Kana da miji yana yaban wata? Babu abin da yaya MZ ke yi sai dubanta, duba na tsanaki, kafin ya mayar da hankali akan abincin da ko a ido bai yi kyan gani ba. Bai musa mata ba domin kar ya kashe mata gwiwa. Ya jawo abincin. Loma farko da ya kai, ya yi saurin furzarwa. Da sauri ya ɗauki ruwan kuskure bakin sa yayi sannan ya sha ruwan. Lallai sai yau na ƙara tabbatarwa baki da hankali. Wannan haukan naki ne abinci? To maza ki cinye shi don ba za ki mini asarar banza ba. Yanzu neman kuɗi da wahala.
Gargaɗi da murya mai ƙarfi, kar ki kuma saɓa min abinci haka. Tun da ya fara magana ta fara hawaye. Ta dage ta yi girki amma yana kushe mata. Wannan shine kuskuren ƙin koya wa yaro girki da aiki tun yana gida. Sai ake gani kamar hakan gata ne. Ana wa wani can da sunan cuta, to wanda ake ba taimakonsa ake wallahi. Tunda zai shiga gidan aurensa ya iya komai, hattara iyayen zamani. Wannan cewa marubuciya kenan, wato Fatima Sunusi Rabi'u Umma Affan. A fusace ya bar gurin, jawo abincin ta da niyyar ci, sai dai tana loma ɗaya ta raya a zuciyarta dole ya fishi, domin ko kashe ta za a yi ita ma ba za ta iya ci ba. Kwashe komai ta mayar kicin, sannan ta dawo falo. Wayarta ta ɗauka ta kira ummanta, tana ɗauka ta fashe mata da kuka. Shalele, lafiya kike kuka, me ya faru? Cikin kuka ta ce, Umma, komai ne a gidan nan ban iya ba. Yaya MZ ya yi ta yaban girkin Nila. Yau dai na daure na yi mishi, wallahi kamar zai dake ni, girkin wai bai yi daɗi ba. Kwantar da hankalinki Shalele, yau kin kwaɓa, gobe da safe ki farka da wuri ki girka mishi abin kari mai daɗi. Ni kaina bana so ana yaban wannan mayyar. Allah ya sa ba kurwa ta kama mishi ba. Wallahi komai ne ban iya ba, sai ita munafukar, amma da safen zai sha mamaki Umma. Yawa ƴan lelena, ki mai daɗi fa. To Umma. Sallama suka yi sannan ta koma ɗaki. Tare da shi ta yana cin biredi da jus. Zaunawa ta kusa da shi ya daka mata tsawa. Ba shiri ta tashi tana hararar shi. Ta kwanta da niyyar zai sha mamaki domin girki na musamman ta shirya yi mishi. Yaya Muzammil MZ kuwa ranar ya ci wahala saboda ya saba da daddaɗan girkin Nila, yau kuma babu. Shi kuma abocin kwasar girki ne, baya wasa da cikinsa. Da tunanin Nihila ya kwanta, me yasa yau bata musu girki ba? Anya ma tana lafiya kuwa? Da sake-saken nan bacci ya gaba da shi, sai asuba ya tashi. Toilet ya faɗa ya ɗaura alwala ya wuce masallaci. Da zai shigo gidan wajen 6:30 suka haɗu da MD, da alamun ba gidan ya kwana ba. Gaisawa suka yi ce, na kwanta ina ta tunanin halin da Nihila ta kwana. Wunin jiya duk bata da lafiya. Subhanallahi, ai ban sani ba. Kuma ina tunanin Amal ta sani kuwa, bata faɗa mini ba. MD bai ce komai ba, yayi gaba. MZ na biye da shi har cikin ɗakin. Yanzu ma jikin ba daɗi, don haka ta kwana da zazzaɓin. Sai sani yayi MZ ke zuba mata. Yayi MD ya ce, bari na haɗo mata tea ta sha sai ta sha magani. Da sauri MZ ya miƙe, bari na haɗo mata. Ya fita, bin kicin ɗin yayi da kallo, zuciyarsa yana yaba wa Nihila. Ya san da lafiyar ta ƙalau ba za ta bar shi haka ba, amma waccan ballagazar sai a hankali. Bayan ya kai mata da ƙyar ta iya sha, sannan ta sha magani. Sani MZ ya kuma mata ya fita, saboda yau da wuri zai fita. Bai minti 10 da fita ba, shi ma yayi MD ya tafiyarsa. Ko da ya koma ɗaki bata farka ba, tsaki ya ja, ya shirya tare da mata rubutu a takarda ya ficewar shi. Hasken da ya haskaka fuskar ta ne ya sa ta sake miƙa tare da wata doguwar hamma. Mutsutsuke idanuwanta ta ganin hasken ranar da ya dallo ta windon ɗakinta. A gigice ta duro daga kan gadon ta juyo da fuskarta ga agogo. Ƙarfe 11 na safe. Kai, ta ya bacci ya kai ni har wannan lokacin? Ta tambayi kanta. Inda ya kwanta ta duba babu shi ba alamarsa. Numfashi ta sauke tare da shiga toilet. Alwala ta ɗauro, ta zo ta yi sallah a lokacin. Wayarta ta jawo tana ƙara jin doguwar hamma. Saƙon yaya MZ da ta ga ya turo mata ta fara buɗewa. Idan kin tashi daga baccin asarar ni na wuce ofis. Kuma jiya ya zama rana ta ƙarshe da zan ƙara ganin irin wannan girkin. Sannan Nihila ba ta da lafiya, ki shiga ki gaishe ta. Shaɓɗijan. Ta farta a bayyane kafin ta ce, rashin lafiya, gaishe ta, lallai ma yarinyar nan uban wa za ta raina wa hankali. Ta kuma tambaya kanta a fusace kafin ta miƙe cikin fushi ta nufi ɗakin Nihila. Ko da ta shiga ta iske ta rufe da bargo tana bacci. Har za ta tashe ta sai kuma ta fasa. Falon ta dawo tana bala'i ita kaɗai kamar za ta ci babu. Wajajen 12 yayi MD ya shigo. Sannan ta mishi tare da gaishe shi da sauri domin ta san baya ɗaukar raini. Tana gurin ya shiga ɗaki har ya fito. Haka dawowarsa da magani a leda. Yana shiga ta jawo ta uwar ashar. Gani ya zo ya shiga kicin ya dawo da biredi a hannu. Nan ma ta riƙe baki. Wallahi sai Umma ta ji wannan zancen. Kadda a ce ciki ne da Nihila. Ƙirjinta na bugawa ta kira lambar Umma wacce bugu biyu ta ɗauki waya. Amal, fatan dai shirinmu na safe ya tafi yadda ake so. Cikin sauri ta ce, bar wannan zancen Umma, ai Nihila ce ba lafiya, ina fa tunanin ciki ne da ita. Ciki? Ta faɗa cikin ƙaraji, domin har sai da Amal ta janye waya a kunne ta kuma maidawa. Haka nake tunani, kuma baki ga yadda ya MD ya ruɗe ba sai wahala fa yake mata. Ni abin ma tsoro ya bani. Ki bari ina zuwa. Kit, Umma ta katse wayar tana jan numfashin tashin hankali. A fili ta furta, wallahi ba za ta saɓu ba, wai bindiga a ruwa. Nihila ciki? Ai ke da haihuwa kam sai dai ga sauran mata na yi a gidajensu.
Yadda uwarki ke guda ta haifa, ke ɗin ma da ƙyar Allah ya sa ma rayuwarki da tsaho ne, amma ke ko kin bar ganin ƙwanki a duniya. Amal bata samu ciki ba, sai ke haɗa miya kawai. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.